Yanzu ban ce babu haɗin kan ba, ban ce babu girmama, amma ya yi ƙaranci ba irin na da ba. Mu da an na san yau ka riga ni zuwa fagen rubutu, to ina girmama ka a matsayin na gaba da ni. In yau na san ka riga ni fagen jarumta, acting, zan girmama ka a matsayin haka. To yanzu ba kowa ne yake wannan ba. In yau yaro ya shigo ko yarinya ta shigo, in ta shahara ta yi suna, sai ta ga ta fi kowa. Ko wanda ya kawo ta masana'antar ma sai ta ga ba lallai ta kula shi ba, lallai ta saurari maganarsa ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni dai an haife ni a shekara 1964, wato yanzu ina da shekara 58, ranar 1 ga watan 1, kuma a wani gari Kafin Ɗan Bagina, ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Amma an yaye ni a unguwar Zangon Bare-Bari cikin birnin Kano. Nan na fara karatun Islamiyya da na allo, makarantar Malam Rabi'u da kuma makarantar Sheikh Malam Tijjani 'yan mota. Kuma a halin yanzu ina da diploma ta ƙwararru a aikin jarida, wato professional diploma in mass communication daga Jami'ar Bayero ta Kano. Ina da mata ɗaya, ina da 'ya'ya shida, kuma na yi kwasa-kwasai akan aikin jarida, rubutu, shirya fina-finai da ba da umarni da kuma yin wasan. Na kuma yi course na aikin ko a koyar da makafi, wato special education. Na koya don mu koyar da makafi da kuma na kafinta. Wannan shine a taƙaice ɗan takaitaccen tarihin rayuwata. Na fara rubutu a 1984, kimanin shekara 30 da wani abu da suka wuce. Shi kuma na fara da gajerun labarai wanda nake aikawa sashen Hausa na Muryar Jama'ar Jamus, wato DW, wanda ake shiri, wani shiri mai suna Taɓa Ka Lashe. Suna karanta labarai su biya mutane kuɗi daga Deutsche Mark 100 zuwa 150, ya danganta da tsawon labarin ka, amma shirin na minti 15 ne. To a nan na aika labarai da yawa kuma sun karanta kuma sun biya ni. To ta nan gaskiya na fara rubuta gajerun labarai, har kuma aka bani shawara ya kamata in faɗaɗa wasu daga ciki su zama littafi. To ta nan dai haka abin ya fara har kuma yanzu gashi na shekara.
Wane littafi ka fara rubutawa?
To na rubuta
Ya aka ka fara shi kuma?
To na fara rubuta littafi Hattara Dai Masoya, amma ba shi na fara buga ya fita kasuwa ba. Inda So da Ƙauna shi ne littafi na na farko da aka buga a 1990, yau shekara 32 kenan. Amma rubutun farko a matsayin littafi babba shine Hattara Dai Masoya, amma na ƙi fito da shi ne saboda shi kamar bai balansin ba, za a ce kamar mata sun fi shan wahala saɓanin Da So da Ƙauna. Shi ne sa sai na ce bari in yi wanda kowa zai ji an masa daidai, tunda an ce tsalle ɗaya shi ke jefa mutum rijiya. A matsayin marubuci na farko, in yi wani abu da ya ɓata wani jinsin ko suka ji ba su ji daɗi ba, sai su samu wata damuwa tare da shi. To shi sa na fara buga wancan. To a lokacin da nake tashen rubutu, nakan samu wasiƙu daga ko'ina a duniya, ba ma a Najeriya ba. Kuma na samu wasiƙu sama da guda 10,000 na makaranta na. To a nan ne wani ya ce yana son ya ɗauki nauyin shirya ɗaya daga cikin littattafaina, wato Inda So da Ƙauna. So muka gaya masa cewa gaskiya abu ne da zai ci kuɗi, zai ci lokaci, kuma ba a saba da harkar fina-finai ba. To wannan kamar shawara ce ko nema ne, to dai ban ba shi dama ya yi ba, sai mu muka ɗauka a kan kanmu. Ni na ɗauki nauyin shiryawa. Akwai ƙungiyata ta Gyaran Ya Drama, muka haɗu da 'ya'yan ciki muka shirya. Amma ita jarumar mun nemo ta a waje ne, ba 'yar wasa ba ce. Asali ma a gidansu take a zaune, babanta wani injiniya ne kuma manajan darakta na wani kamfanin gine-gine. To amma dai tana da sha'awa, kuma muka nemi izinin gidan suka ba mu dama. Wannan shine abin da ya faru. To dama ai ita duniya juyi juyi ce, tafiya take. Da an yi matic, an yi kaza, an yi kaza, haka haka faifan da ai faifan ma na garmaho ne ma wanda ake wanawa ake kaza, har ta kawo ga kan bidiyo.
To mu mun zo a lokacin ana yin bidiyo cassette ko, saboda haka da ita muka fara yi. Kuma abu ne sananne cewa babu intanet, babu wayar hannu, sai landline ko layi na ƙasa haka na Nitel. To haka dai muka yi. Kuma ko wajen editing aka zo, saboda ba a kwamfuta irin ta wannan lokaci ba, ko in ce a Casablanca ake yin aikin, za ki ga akwai wahalhalu, akwai damuwa, akwai ɓacin rai, akwai asarori da yawa wajen aikin. Amma dai haka muka ta yi, muka yi ta yi, kuma har aka kawo wannan lokaci da aka ci gaba ta ɓangarorin kayan aiki, ta ɓangarorin fasahar sadarwa ta zamani da sauransu da yawa dai, inda lokaci tafiya yake kuma canji ake samu. To a lokacin gaskiya ba batun kuɗin ne muhimmai a tare da mu ba, batun sha'awa ce ta sa muka shiga. Za a yi mamaki, lokacin da na Inda So da Ƙauna, ba sai da shi ne dinga yi irin waya a buga kaset ana saida ba. Zuwa nake in samu masu bidiyo ko video club ko masu sai da kaset ɗin bidiyo, in ce su bani 3,000 in ba su izini ko permission na shekara 2 suna dubbing suna saida, ko kuma ka ba da 5,000 in baka mallaka gaba ɗaya ma har abada. Haka na zaga duka arewacin Najeriya, ba jihar da ban je ba. Wasu na samu haɗin kan masu kantunan bidiyo, wato diloli kenan da suke iya buga kasa, wasu kuma masu video club ne, ana zuwa ana yin aro, wato renting. To haka muka yi ta yi dai har kuma ya abin ya zo ya karɓu, mutane suka shigo suna ta yi, har yanzu gashi masana'antar ta bunƙasa, ta zama sana'a, wasu sun yi kuɗi, wasu sun yi suna. Na yi fina-finai kimanin guda 18 a kamfanina na Gidan Dabino, amma ƙwaya ɗayan nan shine Inda So da Ƙauna na fito a matsayin jarumi daga farko har ƙarshe. Duk mafi yawa ana fitowa ta musamman, wato special appearance, kuma fito sau ɗaya, kuma fito sau biyu ko sau uku, shikenan. Duk wannan fina-finai da na yi. Daga nan kuma tun da daman ba acting ɗin na fi damuwa da shi ba, ba da umarni da shirya na fi damuwa da shi. Saboda haka sai kuma aka daina jin muryata. Daga baya dole ce ta sa aka dawo da ni fagen fim ba dan ina so ba. Akwai wani fim da za mu yi da Hajiya Balaraba Ramat, mu ne masu shiryawa ni da ita, wato producers. Akwai wanda aka zaɓa zai yi sarki, ba musan ba zai iya ba, sai da muka je fagen wasan a wani gari ana ce masa Iyatawa a garin Ɗan Hassan. An kafa kyamara an bashi ya kasa. Ni lokacin na tafi wajen jami'an tsaro in sanar da su cewa ga mu mun zo. Aka kira ni a waya aka ce to akwai matsala fa ce, amma na ce me ya faru? Gashi gashi. Na dawo na zo na zauna, na karɓi script ɗin, na yi ta karanta masa, na nuna mai yadda zai, amma abin ya gagara. Sai aka ce ni zan fito jarumi, sai na ce ni ba zan fito jarumi ba. Me yasa ba za ka fito? Na ce ni ne producer, ni da Hajiya Balaraba, kuma ina da aikin kiran mutane a waya, biyan su kuɗi da sauransu, kuma jarumin nan sai ya fito sau 40, sun 40 ne da shi. To yaushe zan haɗa abu guda biyu, ga producer, ga kiran mutane, ga biyan kuɗi, ga kaza? Na ce ba zan iya ba. Sannan sarkin nan idan za a yi masa kwalliya ana sama manyan riguna da alkyabba da kaza da kaza, za a yi masa gemu da saje, wanda kuma in baka yi alwalar sallah ba da ma ka yi. Dole in an zo za a yi, sai dai ko idan misali kamar 12 ta doso sai ka yi alwalar ka, za ka yi azahar, za ka yi la'asar, za ka yi riƙewa ma har magariba da isha, amma ba za ka zuba musu ruwa ka jiƙa musu gemun nan ba, ba kuma za a cire maka shi ba. To kin ga akwai wahalhalu da yawa da sauransu. To haka dai na ba da shawara a sa wani, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, na ce a sa Sani SK. Sai darakta Falal ya ce a idan muka sa Sani SK ga shi dai ya hau kan kujerar sarauta, amma da an tuno wani abu da ya na ban dariya sai darajar sarautar ta faɗi, comedy din za a tuno sai ya taɓa sarauta. Na ce a nemo wani. A to a lokacin duk an fita rikodin, ana yawan aikin fim, babu mutanen ma, duk wanda aka nema yana wani location ne. To ƙarshe dai suka kira Hajiya Balaraba Rama suka ce ga abin da ake ciki, amma magana na ki ta kira ni. Abin da ta fara ce min, Dan Allah, dan Annabi, dan Muhammadu Rasulullahi, ka taimake ni ciyaman. Na ce in yi me? Ta ce ka fito min sarki. Na ce kafin ƙare ta ƙara sai da ta yi wannan magiyar sau uku. Na ce to shikenan. Wannan shine dalilin da yasa na dawo na shiga cikin fim. Daga wannan na gama sai kuma Umar Sa'id Tudun Wada, Allah ya ji kansa, tsohon shugaban Freedom, akwai fim ɗinsu mai suna Bilkisu, na ma aka yi casting ɗina a matsayin shugaban ƙaramar hukuma. Na fito kwana 90 ma aka zo nan ma aka nemo ni.
To ya aka yi ka tsinci kanka a kwana 90 kuma a gwamna?
To, mafi yawa za su yi audition suna sanarwa a kafar sadarwa cewa masu so su je su shiga. Na gani amma ban shiga ba saboda ba na son a ce raƙumi ya shanye ruwan kasko ba, ma'ana mu tsofaffi mun hana wasu su zo su. Gaskiya ban shiga ba. Aka yi ta yi, aka yi ta yi, daga ƙarshe aka neme ni a waya aka ce an gwada wasu watakila ba su yi abin da ake buƙata ba, amma dai ana ganin ni zan iya kaza kaza da sauransu. Shi Falalu shi ya neme ni ya ce ga abin da ake ciki, ga abin da ake ciki. To wannan ne shine ya kawo har na je na yi audition ɗin Malam Adamu. Daga nan kuma ga shi da yadda ake ciki. Ita lambar yabo ta MON ana nomination ake yi. Akwai wani ana ce masa Sani Mafara, ban san shi ba gaskiya, ya yi min email ne ya kuma kira ni a waya cewa Allah yana son yi nomination ɗin sunana a matsayin national honor. Na ce to ni awa, ni ba sarki ba, ni ba gwamna ba, ni ba mai kuɗi ba, ni ba malamin jami'a ba, a me za a bani? Ya ce ai ba wannan ba ne, ana ba duka fasihi wanda ya yi aiki ko wanda ya taimaki ƙasa, har ba ko ma wanda yake ba ɗan Najeriya ba, in ya zo Najeriya ko ya kafa kamfani ko ya taimaki mutane, gwamnatin ƙasa tana iya bashi. Na ce to a lokacin tunda akwai harkar 'yan damfara da yawa ban amince ba, sai na kira wani abokina tsohon sakataren yaɗa labarai na gwamnatin Zamfara, sai na tambaye shi ka san wane wane? Sai ya ce ina son shi. Saboda haka na aika masa da CV ɗina da ya aika shekarar 2013 ba a yi ba. Tun daga lokacin da na ba da, ko matata ban taɓa gaya mata na ba da wai an yi nominating ɗina a matsayin national honor ba. Saboda haka abokaina da kowa ni kaɗai na sani, daga ni sai shi sai Allah. Saboda na ɗauka shekara ta wuce ta ɗaya ba a yi ba. Shekara ta biyu 2014 muna jami'ar Bayero ta Kano muna taya Professor Abdullahi Uba Adamu murna ya zama Professor guda biyu, wato Mass Communication da Education. Sai wani yaro ana ce ma Ali sai ya ce wai ka duba Premium Time ko? Na ce me ya faru? Ya ce na ga sunanka a national honor. Na ce ba ni ba ne, kuma wallahi da gaske nake ban ɗauka ni ɗin ba ne. Sai ya ce a ka duba. Muna duba sai na ga ya amsa Ado Ahmad G Dabino MON Civil Servant. To kawai daga nan sai na ji ana ta kira na 'yan jaridu, 'yan uwa suna ta kira. Wani abokina ce shekaran jiya fa muna Kaduna tare amma ba ka gaya ce wallahi ban gaya kowa ba matsayin shekara biyun nan saboda na ɗauka ta wuce. Saboda haka wannan abin da ya faru kenan. Ya nake ganin ta? To ina ganin ta a matsayin masana'anta da ta bunƙasa, ta yi faɗi, wadda daga baya mu da muka kafa ta muna ga kamar mun ɗan yi kuskure. Kuskuren shine ba mu mata ƙofa ƙwaya ɗaya ba. Mu bakwai zan iya tuna da ni da Ibrahim Mandawari da Bala Anas Babinlata, ɗan Azumi Baba ce da ‘yan gurasa, Awal Muhammad Sabo, na ga akwai Awal Marshal da to ina jin na manta wani daga ciki. Mu bakwai dai a ofishina na gidan Dabino na nan babban baki ɗan da gwana muka zauna muka fara mitin ya za mu kafa Kano State Filmmakers Association, ya za a yi mata tsarin mulki. Muka taru muka yi, daga nan dai aka tashi daga ofis ɗina aka koma mitin social welfare ta Fage. Da mun san masana'antar za ta yi wannan girma da za mu yi mata ƙofa ɗaya. To gaskiya ban yi mata ƙofa ɗaya, sai muka bar ta kamar gidan kurege ta ko ina ana shigowa. Kuma gaskiya ma laifi ne mun yi shi, kuma kuskure ne mun yi shi, sai dai su yanzu wayanda suke nan gaba ko za su iya mata ƙofa ɗaya. Amma da tun farko da muka zo mun ce duk wanda zai biyo ta nan zai biyo, duk wanda zai fita ta nan zai fita, to da wasu matsalolin ba a same su ba. Amma tunaninmu ne bai kai wannan ba. Don haka akwai ci gaba ƙwarai da gaske, akwai kuma nasarori a ciki, akwai kuma ƙalubale. Dan duk inda aka samu nasara sai an samu matsala. Akwai abubuwa waɗanda mu a baya ba ma yin su.
Wane ƙalubale ne?
To, ƙalubalen yanzu ana ta samun matsaloli, faɗace-faɗace wanda ba ma yi a da. Ba za ki taɓa ganin 'yan fina-finanmu na da 1990 zuwa da 94 da shida muna faɗa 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 faɗace a cikin social media, ko da yake babu social media kamar yanzu. Ba kuma za ki ga muna sukan juna ba, ba kuma za ki ga muna ana tallata wani abun kunya ko na takaici a junanmu ba. To, ita rayuwar ce, kin san tunda nace ban yi wa masana'antar ƙofa ɗaya ba, babu doka, ba oda, babu tsari. Kowa ya shigo yana ganin in ya zo da 'yan kuɗinsa zai iya shigowa ya yi fim. Kowa ya zo ya yi suna ya shahara sai ya ga ya fi ƙarfin kowa. In a ƙungiya ne ba za a iya hukunta shi ba, in abin ne yana hange abu ɗaya ne za a iya hukunta shi shine gwamnati ta shiga ta masa hukunci, amma dan ƙungiya ko wasu mutane sai ce ya ba ƙungiyar. Kuma a dokar ƙasa kana iya zama individual ka yi aikin kanka ko ka kafa ma wata sabuwar ƙungiya. Shi sa za ki ga an kafa ƙungiya nan, an kafa wata nan, an kafa wata. Wani lokacin rigimar mulki ce, a'a, wani lokacin son zuciya ne, wani yana son ya laifi ko ya yi laifi an hukunta shi sai ya fita ya je kafa tasa da 'yan uwansa da abokansa. To wayannan duk matsaloli ne wayanda mu a baya ba mu san su ba. Muna da haɗin kai, muna da girmama junanmu a can baya. Yanzu ban ce babu haɗin kan ba, ban ce babu girmama, amma ya yi ƙaranci ba irin na da ba. Mu da an na san yau ka riga ni zuwa fagen rubutu, to ina girmama ka a matsayin na gaba da ni. In yau na san ka riga ni fagen a jarumta acting, zan girmama ka a matsayin haka. To yanzu ba kowa ne yake wannan ba. In yau yaro ya shigo ko yarinya ta shigo in ta shahara ta yi suna, sai ta ga ta fi kowa. Ko wanda ya kawo ta masana'anta ma sai ta ga ba lallai ta kula shi ba, lallai ta saurari maganarsa ba. To tarbiyyar ce ina ga ba iri ɗaya ba da ta mu ta baya da kuma ta yanzu. Waɗannan su ne matsalolin da nake ganin akwai su. Amma nasarori an samu, alhamdulillah, kayan aiki sun samu, kasuwar fim ta yi nisan kiwo, duk da yake yanzu kuma a shekarar 2000 ne ta yi tashin gishirin Andrew zanci ta tafi ta faɗo. Kin san tashin gishirin Andrew ko in ya tashi fu sai ya to a wannan lokacin ne ko duk wasu kuɗi da za a samu a wannan shekara an same su. Masu sayen gidaje, masu yin mota, masu kaza, masu sayen kayan ƙaro, masu duka an yi a wannan shekarar.
Ka ce kun zama alhazai.
A lokacin ni bana acting. Na saboda haka ni bana cikin wanda suka samu kuɗi a harkar acting ko harkar fim. Yawwa, ni a sana'ata wallafa littattafai da buga su da tallata su a ko'ina a duniya. Wannan ita ce ta yi min komai a duniya, ita ce ta kai ni ƙasa sama da 20 a duniya. Saboda haka kin ga ba harkar fim ce ta kawo ni wannan ba. Daga baya ne shekarar 2016 ko zuwa yanzu shine ai na dawo cikin yin acting. Inda So da Ƙauna kuwa shekara 26 da biyar wasu ma ba a haife su ba a cikin jaruma, ba kuma don kuɗi muka yi wannan ba. Ƙila dai za a samu kuɗin sai nan gaba.
To Allah ya sa.
Da yake ba wannan ne karon farko na shugabanci na ƙungiya ba, na yi shugabancin Association of Nigerian Authors Kano Branch, wato ƙungiyar marubuta ta Najeriya reshen jihar Kano. Na san yadda harkar ƙungiya take. Duk lokacin da aka baka shugabancin ƙungiya, kar ka waigi baya abin da aka yi. Don haka da na zo ma ban ce wai me ake da shi ko me ba a da shi ba. Kawai mun ɗora daga inda muka tarar. Domin ƙungiyoyinmu mafi yawa ba kuɗi gare su ba, sai sun je sun yi maula, sai sun yi bara, sai sun yi roƙo suke samun kuɗaɗe. Kuma abin da su suka yi a baya sun iya bakin ƙoƙarinsu na abin da za su yi. Don haka mu kuma da muka zo sai muka ce to mu ma bari mu fito da sabon tsari yadda muke ganin yadda masana'antar za mu taimake ta, mu samar mata da mutunci da ƙima da daraja da kuma abubuwa da ake wanda za mu iya dakatarwa mu dakatar. Kuma mafi yawa ba mu suka ko lokacin da aka rantsar da mu ba alƙawari muka yi wa kowa cewa za mu yi kaza ko za mu yi kaza ba. A'a, mun ce idan mun yi za mu zo mu faɗi. Don haka ba za ka kama mu da laifin ma mun maka alƙawarin za mu yi maka kaza ba yi maka ba. Amma dai muna da shirye-shirye wanda in Allah ya yarda muna ganin za mu yi wani abu wanda duk wasu lokuta da abin da ya samu na cigaba za mu zo mu tara 'yan jaridu mu sanar mu ce mun yi kaza, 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 mun yi kaza. Don haka yanzu ba mu yi wata 3 da hawa ba. Don haka ko a makaranta ne ba zo kwata ɗaya ba. Don haka ba za mu ce ga wani abu da muka ce mun yi muna son mu faɗi yanzu ba, sai in mun yi nan gaba za mu tattara mutane mu gaya musu.
To, ni ina yin aiki da Arewa a matsayina na ɗan wasa, wanda zan je in yi wasa a biya ni haƙƙina in tafi. Don haka temporary mai musu aiki ne na wucin gadi. In aka gama aikin kwana 90 shi kenan aikina ya ƙare. Don haka ni ba ma'aikacin su ne wai na dindindin ba, ko ba permanent ma'aikaci ba ne. Temporary ma'aikaci, ka zo ka yi aiki na kwana 90 ka gama ka tafi. Kuma sun ɗauki mutane da yawa a masana'antar Kannywood ƙwarai da gaske a cikin fina-finansu da suke yi. Zan iya lissafa miki da yawa waɗanda yanzu kin ga ni ne Malam Adamu a kwana 90, ɗan Azumi Baba shi ne a Kame. To akwai irinsu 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 da yawa wanda 'ya'yan wannan masana'anta ne na Kannywood, kuma duk sun shiga wannan a gidan talabijin suna yin aikace-aikace. Dan daman ba zai yiwu ka yi gama fim ɗinka gaba ɗaya a musamman mai dogon zango ba ka ɗauki 'ya'yan cikin Kannywood ba, ko fitattu ko waɗanda ba fitattu ba. Kin gane? Saboda haka sun ba da gudunmawa ƙwarai da gaske wajen sama wa 'ya'yanmu ayyukan yi, kuma na san za su ci gaba ko da sabon wani abu za su yi na shiri na nan gaba, ba za su ce ba za su ɗauki mutanen da suke cikin Kannywood ba. Inda ai akwai har ma'aikatansu akwai wanda suna aiki a Kannywood amma an gayyato su an zo an ɗauke su matsayin 'yan kwantaragi su yi aiki su gama, in project ɗin ya ƙare shi kenan su tafi. Don haka sun ba da gudunmawa ƙwarai da gaske a wannan masana'anta, 'ya'yan ciki sun samu aiki tun daga ma'aikata da masu yin wasanni. To, kin san wani lokacin girma kai kake ba wa kanka shi, bayan Allah ya baka to kai kuma sai ka ba wa kanka. Dan Allah yana iya baka girma ka zubar da girma. Menene girma Allah ya baka baka riƙe shi ba? Shine Allah ya baka girma da mutunci, kai kuma ka zubar da girma da mutunci na yin wasu abubuwa waɗanda ba mai girma baya yin su. To alhamdulillah ni babu wani wanda nake da wata matsala da shi a wannan masana'anta. Mafi yawa matan da ni ina gefe wasu ba su san ni ba, amma sun san suna. Yauwa, saboda ba su san ni a fuska ba, sai dai in an zo an ce wane shine wani ce au daman shine kaza kaza. Wasu kuma da yanzu ake kwana 90 suna bani girma na a matsayina na ba wai dan ina shugaban MOPPAN ba, tunda shugabancin yanzu ne, a'a, a matsayina na wanda na daɗe ina yi, an kafa masana'antar nan da ni, na yi fina-finai kimanin guda 18, na yi littattafai kimanin 15. Saboda haka in baka san na a nan ba, kila ka san na a nan, kamar na zama ruwan Jakara, ko a rubutu ko a wasan kwaikwayo za a san ni, in kuma ba haka ba a shugabanci. Saboda haka ni ba wanda nake da matsala da shi, kuma ba wanda baya girmama ni. Idan kuma na ga baka da alamar girmama mutane ma, ba zan ma ce ina son ka girmama ni ba, saboda ba kai ka girmama ni ba, Allah ne ya girmama ni. Dan haka ba ko ka girmama ni ko kada ka girmama ni, ni ban damu da wannan ba. Akwai, ai na gaya miki tun da farko na ce mutum shi in Allah ya bashi girma shi yake ɗaukar girman ya girmama kansa. Za ka zama babba amma a same ka da ko ƙananan maganganu, ko a same ka da haɗa fitina, ko a same ka da yin abubuwan da ba mai wannan matsayin bai kamata ya yi su ba, ka zubar da girmanka. Don haka an ba an taka ba kowa ya maka ba, kai kai wa kanka. Saboda haka lallai akwai a masana'antar wasu wanda suke tsofaffin a masana'antar ba a girmama su, amma me ya ja ba a girmama su? A tambaye su. Ha kawai aka zo aka girmama ka? In ka girmama kanka ba wanda ya sai taka ka. In na koma baya 1996 da huɗu na Inda So da Ƙauna, yanzu shekara 20 da wajen bakwai ko da takwas kenan. To shi na fi so saboda shi ne cibiya farko-farko wayanda mutane wasu sun kalla, daga nan ma suke sha'awar yin fim ɗin, wasu ma daga nan suke sha'awar yin wasan kwaikwayon, wasu kuma daga nan suke ƙoƙarin su ma su juya littafin su zuwa fim. To wannan kin ga na so kaina kenan tunda nawa ne. To amma yanzu matasa ba su san su ba, sai dai iyayen matasan wayanda sun kila sun kalla ko an ba su labari. To Inda So da Ƙauna, fim ɗin da nake tunawa bayan mun gama shan wahala da ni da Abdulkadir, ma'ana shi yana ƙoƙarin ya kasa ni, ni na ƙoƙarin kasa shi, amma dai na kasa shi daga ƙarshe. Wani da muke yi ta haihu, Ta riƙe jariri, muna zaune haka muna cin abinci, muka yi waya cewa za mu tafi Saudi Arabia da ni da kaza da kaza da wa da sauransu. Wannan yana ban sha'awa, yana kuma burge ni, saboda ina jin kowa ya rayuwa in ya samu kansa a gwagwarmaya ta faɗi tashi, ya ga gashi ya auri abin da yake ƙauna, ya samu haihuwa, har ya samu abin hannu, za su tafi su sauke farali, dole mutum ya ji daɗi. A wannan kenan na baya. A na baya daga 2016 zuwa yanzu Kwana 90 zan ce, inda shi ne ya fi shahara, ya fi shiga duniya. Juyin Sarauta bai fito kasuwa ba har yanzu, mun dai samu awa 36 tun kafin ya fito. Bilkisu shi ma ba a gama editing ba, bai fito kasuwa ba. Na haka duk ba a san su ba, sai dai ko a tallace-tallace. Amma wannan da aka sani shine ya fito kasuwa, ya fito duniya kai mutane suka gan shi, kuma da shi ake kira na Malam Adamu duk inda ne, Malam Adamu, Malam Adamu. To wanda ya fi ba mu wahala lokacin da muke kamfen yaƙin neman zaɓe, mun tafi hanya, 'yan daba sun tare mu sakamakon haɗa baki da ɗaya daga cikin mutane na da aka yi, wato Ismaila Kalla, ya sanar ga muna a tafi. To akwai saman mota ta irin screen ne an buɗe shi gilashi, saboda haka da suka rarako mu sai na silmiyo ta gilashin baya muka yi cikin daji da gudu, wanda ko a zahiri ne hakan ne, in kaga za a halaka ka ba gwamna ba ko ma me za ka iya wannan gudun. Kuma muka shiga daji, kuma dajin da yake ba an dudduba shi akwai ƙayoyi, wasu sun tattaka ƙaya da sauransu, irin da an shasha wahala a nan. Wannan gaskiya ya fi ba mu wahala da sauransu. Sannan kuma inda na fi so, duk sanda wani ya rashin gaskiya na zo nake masa hukunci, na fi jin daɗin wannan. Su kowane sun ne in baka da gaskiya aka kawo ni gaba, aka kawo ka gabana na yi ma hukunci, to ina jin daɗin wannan. To shi wannan ai kin san ni bai dame ni ba kuma ban ji komai ba, saboda ɗanta Al'amin ya mutu, ‘yarta an sace ta, mijinsa an kama shi, to tension ko damuwa ko baƙin ciki ko ɓacin rai ya mata yawa, komai tana iya yi. Ko a zahirance ne kowane gwamna ne in ta samu ganinsa za ta iya gaya masa wannan cewa na ɗaya ga ɗanta ya mutu, ga mijinta yana ɗaure, ga kuma ‘yarta Salma an sace. Da haka za ta ba kashe ji ban mamari ta samu dama za ta iya wa gwamnan nan, saboda me? Saboda tashin hankali da kuma sanin darajar 'ya'ya. Da haka ni ban ga laifinta ba, kuma za ki ga ba mu ɗau mataki ba. Ban ce ai akwai jami'in tsaro a tsaye, in ana so in ma a yi ƙasa ƙasa da ita ne, ai kallonsa kawai zan yi, ina son ya ɗau mataki, amma ban yi ba saboda na san tashin hankalin da take ciki, amma dai ta sauko kuma ta tafi. Sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya an yi rashi, kuma koyaushe na kantina akwai ina tuna tsohuwa mai idancin naira da tijuwa ce mai zumunci mai ƙoƙari, tana wajen Kurawa ne ko Dungun abin nan, amma za ta taso ta taho da ƙafa ta zo har ofis ɗina. Muna da wata sara da ta zo su ce inna anzalnahu, ni ma sai in ce inna anzalnahu. To wannan har kuma Allah ya sa ta rasu, ban san ta rasu, ban san inda take ba, sai daga baya ma ake cewa ta rasu. Ina tuna wannan gaskiya saboda suna da zumunci, mutum ya ce ta da kuma a matsayinta mai shekaru ta yadda ta shiga fim ɗin. Ai har an yi hira da ita irin da making da muka yi, ta ce aka ce ya ke ga ki da shekaru kaza ka, ta ce to in irin ba mu shiga mun nuna yadda za a yi ba, su waye za su shiga? To gaskiya mun yi rashi babba. Haka Hajiya Amina Garba, ita ma mutumiya ta ce ƙwarai da gaske, mutuniyar kirki. Wallahi mun yi rashi ƙwarai da gaske. Irin su Biba Problem, wadda ita kuma a jarumai na daɗe ban ga irin ta ba. Wata rana ina ba da umarnin wani fim ana ce masa Da Babu na Ibrahima Production, sai suka samu saɓani da saurayin da suke fim ɗin soyayya ake. Ana kashe kyamara sai na ga kowa ransa ya ɓaci an shiga. Sai na ce to, sai na ja ta gefe na ce to Biba, yanzu gashi ana sin next thing da za a yi na soyayya ne, ke kuma yanzu gashi kin ɓata da wannan mutum. Ta ce darakta kaka damu, a dai sa kamara. Wallahi na cewa tape running, na cewa action, shi yanayin ta na ɓacin ran ya sauka, ta dawo yanayin farin ciki, ta yi soyayya ta gama, ana kashe kyamara ta koma ɓacin ran. Ba kowane jarumi ne yake iya in ya samu ɓacin rai ya canja shi da farin ciki ba. Wannan abin ya burge ni da ita, kuma an yi rashi ƙwarai da gaske. Su Hajiya Jamila Haruna, Duka mun san su nan, na sassaka ta a fina-finai. Gaskiya an yi rashi ƙwarai da gaske, sai dai mu ci Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. To, ni shawarar zan ba su, shugabanci nauyi ne da Allah yake ɗora a ɗan adam. Kuma idan Allah ya zaɓe ka a cikin mutane dubu ya baka shugabanci, ya ɗora ma nauyi babba. Siffa ce ta Ubangiji, mulki yake ba wanda ya so. To masu mulki, ku yi adalci kuma ku kyautata kuma ku ji tsoron Allah cewa za ku haɗu da Ubangiji ranar tashin alkiyama. Kar ku ga kuɗi sun zo hannunku ko mulki ya zo hannunku, za ku iya taka wanda kuka ga dama, za ku ci zarafin wanda kuka ga dama, za ku ɗaura wanda kuka ga dama, za kuma ku saci kuɗi yadda kuka ga dama. To ku sani za ku haɗu da Ubangiji ranar alkiyama, ranar da babu ku da shi kuma sai kun biya. Na haka ku yi taka tsantsan da mulkin ku, iyayen ku, kuma ku roƙi Allah ya sa ku sauke lafiya. Shi yasa bana sha'awar mulki. Na yi hira a wata tasha ta BBC, suka ce ina son yi gwamna, na ce bana so, bana sha'awa, bana fata. Saboda na je zan ga wani gwamna, sai ƙarfe 3:30 dare muka gan shi, kafin fito daga gidan gwamnatin 4 ma ta wuce, amma akwai mutane sun fi 100 suna jiransa. In ga a nan an kwana, za a wuni ana yi. Shi sa da yake ga gwamna sai amma allura zai bacci. Yana cikin gidan gwamnatin ma iyalinsa ma ba za su iya ganin sa ba kwana da kwanaki. Nauyi ne babba kuma tashin hankali ne, amma da babinsa ake yi, ana ta so a yi, ana nema da kuɗi da rigima da kashe-kashe da sauransu. Amma kuma Shehu Usman Dan Fodiyo ya ce duk wanda ya ce ku bashi mulki kar ku bashi,